Yana son mu, kuma asali dutse ne daga aljanna. Sahabbai da dama suka yi shahada, kabarinsu yana nan a wurin suna kwance. A lokacin ahalu Badirin, wanda mutanen Badr da Annabi ya yabo gare su, Allah ya yabo gare su a ayoyi da dama, hadisai da dama, a magana mafi inganci sama da 40 suka yi shahada a wurin. Nasara ta koma ga mushrikai, abokanan gaban fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A lokacin shine wasu sabbai suka firgita, suka tafi za su gudu. Waɗanda suka tsaya ba su gudu ba, akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Aliyu bin Abi Talibin radiyallahu anhu, suna tare da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba su gudu ba su. A lokacin akwai Talha bin Ubaidullah, fiyayyen halitta har ya zama shi in ana yaƙi daga gaba yake, wai leaders are leading from the front. Fiyayyen halitta da shi ake komai, yana cikin filin daga har mushrikai suka masa kwantan ɓauna. Yana kan dabba aka jefo da shi ƙasa. Talha bin Ubaidullah da aran ma ya kira sunansa, sai ya ga fiyayyen halitta a tsakanin mushrikai a ƙasa, an karya masa haƙoransa, an sa ƙarfe a bakinsa, da ƙarfi aka tumbuke haƙora a bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Talha bin Ubaidullah ya ce ban san lokacin da na firgita ba da na ga fiyayyen halitta bainar mushrikin. Ya ce haka na sauko, na ɗauke shi, na fita da shi. Ya ce ana sara, ana yankan jikina, amma haka na ɗauki fiyayyen halitta. Ya ce yadda shaho yake ɗaukan ɗan kaza, haka na ɗauki fiyayyen halitta, saboda hankalina ya tashi, ina ga in mun ɗauke shi ba za su yi halaka shi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ake masa kirari saƙur yaumi Uhudin, wato shine shahon ranar Uhud. Ana ce masa zu a shahadatai, wanda ya shahada guda biyu. Ana ce masa ashahidul hayyi, wato shahidi ne kuma rayayye ne, saboda irin abin da ya a filin daga na kuɓutar da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sahabbai sun ga jarrabawa, an rasa manyan sahabbai. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa laqad sadaqa Allahu laqad sadaqakum Allahu wa'adahu idh tahsunahu bi'izni. Haƙiƙa Allah ya cika alƙawarin da ya muku. Allah ta'ala bai sa an yi nasara a kanku ba, ya cika muku alkawarin da ya muku. Kuna yin nasara, wasu suka saba umarnin da aka ba su, daga nan aka yi nasara a kansu. Wannan shine dalilin saukar ayar. Suna cewa me yasa ba mu yi nasara ba, an ce za mu yi. Allah ya ce ai an ba ku nasara, kuka saba umarni, kuma daman sharaɗin nasara a wurin Allah shine in kun bi umarni. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa Allah ta'ala haƙiƙa ya cika muku alkawarin da ya muku, shi Allah bai warware alkawari ba. Walaƙad sadaqakumullahu wa'adahu ittahsunahum bi izni. In muka ɗauki walaƙadi ta wato ƙarfafawa, mu'akkadat guda uku Allah yayi. Asalin maganan shine wallahi laqadi, akwai ismul jalala al-muqaddar, sai ka ce wallahi, ga lamun littaukid, ga qadi littahqiq. Wallahi laqadi sadaqakumullahu, Allah yayi gaskiya, ai fi wa'adihi, a cikin alkawarin da ya muku na za ku yi nasara, kuma ya ba ku nasarar da ya alkawari. Iz a lokacin da tahussunahum bi izni, tahussunahum shine alqatlu shadid.
Lokacin da kuka haura musu, kuka fara nasara a kansu, gabar da yamma, kudu da arewa, bi iznihi, da izininsa, shine ta ko ina kuka haura musu. Don me? Don ku kuna self defense ne, su suka zo gidanku su halaka ku, kuma an ba ku daman yin self defense. Wannan tahussunahum shine da kuka je filin daga ba kwa tsoron su, kawai sun fito kun fito, shine id tahussunahum bi iznihi, da izinin Allah, ai da taimakonsa. Kuma Allah ta'ala haka yake karantar da mu cewa a ƙa'ida na addini an karantar da mu musulmai kada mu riƙa begen yaƙi, cewa ba daidai ba ne ka ce Allah ya sa a yi yaƙi. Addini bai karantar da mu haka ba. Abin da aka karantar da mu, yaƙi ba abin fata ba ne. Ka je ka ga abin da ke faruwa a Gaza, ka je Yaman ka ga abin da ke faruwa a Yaman, ka je ka ga yadda aka mai da ƙasar Syria, ka je ka ga abin da ya faru a Libya, ka je Ukraine ka ga yadda ƙasar Ukraine ta koma. Yaƙi ba abin fata. Je ka ga abin da ya faru a Afghanistan. Shi yasa asali yaƙi, ɗabi'ar ɗan adam mai cikakken hankali yana ƙin yaƙi. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, kamar yadda yake Bakara aya ta 216 kenan. Allah ya ce an rubuta muku, an wajabta muku yaƙi, amma abun ƙi ne gare ku. Kuma fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata gare shi, na cikin wasiyar da ya mana shine mu daina fatan yin yaƙi, mu daina fatan ayyaki, cewa la tatamannaw liqa al adu fa idza laqitumuhum fathbutu. Hadisin yana Bukhari, hadisi na 326. Manzo Allah yake cewa kar ku riƙa yin begen haɗuwa da abokanan gaba, amma in suka haura muku to ku toge, kar ku ji tsoro. So a ka'ida ba daidai ba ne ka ce Allah ya sa a yaƙi, ko a yanzu ka ce Allah ya sa a yi tashin hankali, ba daidai ba ne wannan. Babu abin da ya kai zaman lafiya. Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. In aka yi yaƙi, a mafiya yawan lokaci yana zama sai a condition na necessity, babu any other option sai wannan. Amma in ba haka ba, ai musulunci ya fi bunƙasa da zaman lafiya akan yaƙi. Ƙasar da ta fi kowanne yawan musulmai a duniya ita ce Indonesia. Har musulunci ya mamaye ta, babu wanda ya je koda da reza, koda da allura don yayyaki. Tsagwaran saƙon gaskiya ne na Ƙur'ani ya isa. Ƙur'ani da aka kawo Afirka, ya zo Sudan, ya shigo Chad, ya shigo Najeriya bayan wafatin fiyayyen halitta da ƙasar shekara 100, ai saƙon gaskiya ya kawo shi, ba yaƙi ba. Mafhum? Tayyib. Da haka idh tahussunahum, lokacin da kuke yaƙi da su, alqatl shadid, an hana mu begen yaƙi, amma in ya zama dole kuma ya zama ƙarƙashin umarnin Allah ne, to kada ku ji tsoro. Saboda me? Saboda kowa rai da yake da shi, babu mai rai biyu ku da su. Sannan ku in Allah ta'ala yadda za ku je aljanna ne, annasru aw shahada, su kuma ba nan za su je ba. Aran ma kana da aya ɗaya ka ba mu misali da za ta taimaka mu fahimci wannan saboda ƙarancin lokaci, ko da ƙwaya ɗaya.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما.
Wala tahinu fi ibtigha'il qaumi in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Suratul Nisa, aya ta 104. Allah ta'ala ce kar ku riƙa kwaɗayi neman abokanan gaba da za ku yi yaƙi da su, wasu jama'a. Amma dai ku sani in yaƙin ya zo ba ku neme shi ba, so ku sani cewa idan ku kuna jin raɗaɗin yanka ko suka ko harbi, to su ma suna jin wannan raɗaɗi din. Sannan ku kuna da bege a wurin Allah, abin da su ba su da bege shine aljanna. Don haka ittahsunahum bi izni hatta idza fashiltum, ha lokacin da kuka saba umurni sai aka samu fashiltum, sai kuka ji tsoro, sai kwarjininku ya tafi, shine fashiltum. Lokacin da kuka saba umurni sai kuka yi mai, kuka ji tsoro, sai kwarjininku ya tafi, shine fashiltum. Wa tanaza'tum fil amr, kuka yi al-khusuma wal ikhtilaf. Al-khusuma shine jayayya, kuka saba da juna ƙarƙashin jagorancin Abdullahi ibn Jubair da ya ce kar ku sauka, kuka sauka, kuka saba umarni saboda dalilin husuma, wato husuma kuma da saɓani da bai da amfani.
Dalilin wannan sai kuma yaƙi ya dawo kanku maimakon kuna nasara. Wannan ma Ƙur'ani wurare da dama ya mana wasiya akan mu riƙa gudan waɗannan al'amura da suka shafi jayayya ko abin da ya kama da haka. Arama, za ka ba misali ko ƙwaya ɗaya?
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Suratul Anfal kenan ko? Aya ta 46 ko? Anfal 46, haka ne. Allah ta'ala ya ce ati'ullaha, ku yi wa Allah da manzansa biyayya. Sai ya ce wala tanaza'u. Kaga tanaza'atum din kenan. Fatafshalu, fashiltum kenan. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, sai kwarjininku ya tafi. In kuka yi ta saɓani da juna, kwarjini yana tafiya. Shine irin halinmu yanzu a Najeriya. Duk abin da ya shafi al'umma babu murya ɗaya. Shugaban musulmanmu a Najeriya shine mai alfarma Alhaji Dr. Muhammad Sa'ad Abubakar the Third. Allah ya ƙara masa lafiya da jagoranci da tsawon kwana. Idan yau zai ba da umarni, wani zai ce ba zai bi umarnin ba. Wani ma abin da zai sha'awa shine a ce ba mai alfarma ne jagora ba, kuma ya san fa shi in ba shi ba ne, shi ba zai zama jagoran ba, shi ba zai zama, ba yi da alaka da shi ta kowane ɓangare. Amma in ba haka ba, yadda Allah ya ba mu shugabanci nasa, in yayi daidai mu goyi bayansa, in yayi kuskure mu je mu masa nasiha. Wallahi da za mu riƙe shugabancin, mu yi biyayya ta ɓangaren inda aka dace, inda aka yi kuskure mu yi nasiha fi sabilillahi, da matsala dewa da muke ciki za mu fita a cikinta. Amma al'umma yanzu mun zama li kulli jama'atun imamun walakin jami'a bila imamin. Shine halin da ake ciki yau. Sai zama mun rasa kwarjininmu. Ga matsaloli sun mana yawa a Najeriya, sun yawa arewacin Najeriya. Matsalan 'ya'yanmu ba sa makaranta, sama da yara ana ga miliyan 10 arewa ba sa makaranta. Saban Allah ya yi yawa, tarbiyya ta lalace, crime sun yi yawa, kashe-kashen rayuka, ta'addanci ya yi yawa, ke satan mutane ya yi yawa, duka a cikin al'ummarmu. Ba mu da tunani. A lokacin da ƙasa irin Saudiya ke budgeting 40 billion USD don gina artificial intelligence, a je a yi bincike, mu har yanzu muna debate ne akan yaya za mu magance yaranmu da ba sa makaranta. Muna debate har a yanzu ya za a samu azumin da abincin da za a ci a watan Ramadana, mutane suna cikin kunci. Har yanzu muna tunanin ya za mu yi dealing da out of school children. Haka fa muke ciki har yanzu a arewa, saboda rashin biyayya ga shugabanci da kuma ƙarancin ba wa shugabanci muhimmanci. Duk duniya in za a yi nasara, a riƙa damuwa da al'amarin shugabanci, ya zama duk shugabanci muna ƙoƙarin mutane ƙwarai ke yin sa. In aka bar shugabanci a hannun na banza, to ba a nasara. Wannan wajibi ne mu kiyaye ka'ida, mu tabbatar da cewa muna ba wa issue na leadership muhimmanci. Ko kansila, kar a zaɓi mutumin banza, saboda shugabanci ne. In za a ba da wani sarki ya rasu, za a naɗa sarki, a duba sarki mai nagarta, mutumin ƙwarai, bawan Allah, wanda ya san addini, ya san rayuwa, a bashi. Duk abin da za a yi, ko shugabancin kasuwa za a yi, a duba wani mai riƙon amana, mai gaskiya, bawan Allah, mu riƙa bawa na ƙwarai, mu ga yadda al'amari zai canja. Amma ba za ka ɗauki shugabanci ka sa kansila ko shugaban kasuwa ko wani dagaci wanda shi kwata-kwata bai ma damu da Allah ba, kuma ka ce al'umma za ta gyaru. Ai ba zai yiwu ba, bai zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa manzon Allah daga cikin addu'arsa, Allah kar ka shugabantar a kanmu wanda baya tsoronka kuma baya tausayin mu. Duk shugaban da bai tsoron Allah, bai tausayin talaka, to an shiga uku. Rayuwa kullum sai a ce gara jiya da yau, kuma kowa zatansa gobe sai tafi yau muni. Mun waye gari al'amarin arewa gaba ɗaya abun tausayi. Sama da shekara 70 abin da muke ciki har yanzu mu fita ba. Kullum a kansa muke magana. Allah ya ji kansa Sa'adu Zungur ce jahilci ya ci lakar mu duk, ya sa mana ankwa har wuya, bakunan mu ya sa takunkumi, ba zalaka sai sharholiya. Wagga al'umma mai zata a cikin zarafofin duniya. Ya ce kai Bahaushe ba shi da zuciya, za ya sha kunya nan duniya. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai kin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka-toka da ja sun garwaya. Ya ce matuƙar a arewa da karuwai, 'yan daudu da su da magajiya da samari masu ruwan kuɗi, matuƙar 'ya'yanmu suna bara, Titi da loko-lokon Najeriya, Allah ba ku mu samu abun miya. Ya ce matuƙar muna wannan fa ba za mu ci gaba ba. Shekara 70 da yankai har yanzu muna ciki, kuma su ne maganganu. Muna cikin matsala, manya-manyan matsaloli, amma sai a yi wata guda ana debate, sati guda ana debate akan wani mawaki, akan mawaki. A'a, mawaƙin wani iya neman budurwa wacce, ai sun yi fim kaza, a yi ta debate. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ana cewa wala tanaza'u fatafshalu. Hatta al'amarin addini ba a so a zauna a yi ta musu ya wuce gona da iri, balle al'amarin da yake ba zai amfane ku da komai ba. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya, Allah ta'ala shi ba mu mafita. Amma matsalolin arewa muna da aiki a gaba. Wallahi shekara 10 ya fi yau, shekara 30 ya fi shekara ya fi yau, shekara 40 ya fi yau. A ɓangaren tarbiyya mun fi, ɓangaren nagarta mun fi, ɓangaren rufin asiri mun fi, ɓangaren komai. Duk duniya ana ci gaba, mu muna ƙara koma baya a addinancen baya, saboda mun fi iyayenmu karatu, amma wallahi sun fi mu bautan Allah, kuma iyayenmu sun fi mu nagarta, kakanninmu sun fi mu nagarta, karatun muka fi su, amma wallahi ba mu fi su nagarta ba. Dattakun babanka da mamarka ba za ka iya yi ba, zumuncinsu da tausayinsu da juriyarsu da tsantseninsu da jaruntarsu ba za ka iya yi ba. So me muke yi na ci gaba? Allah shi samu wanye lafiya. Don haka hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amr, kuka yi saɓani cikin umarnin da aka baku, wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Wa asaitum ɗin nan asali wa asaitumur rasula ne, sai aka goge maf'ulun bihi don magana tana da nauyi a ce kun saba wa manzon Allah, saboda ladabi na magana da sahabbai, saboda nagartarsu ta yi wa kurakuransu fintinkau, nagarta ta yi wa kurakuran mai fintinkau, sai Allah ya musu kara a magana sai ya ce wa asaitum, saboda babu daɗi a cewa wasu daga cikinsu su yi kuskure 'yan kaɗan a musu dukka kuɗin goro, sai aka ce wa asaitum min ba'adi ma arakum, bayan Allah ya nuna muku ma tuhibbuna, abin da kuke so na ganima ɗin nan, kun riga kun ganta, za ku ɗiba, har an fara ɗiba, kuma sai ya da a kanku. Sai Allah ya ce minkum may yuridu duniya wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbuna. Akwai fa'ida ilmiya muhimmiya. Malamai suka ce laifin da ya fi girma a wurin Allah shine laifin da aka yi wa Allah bayan ya maka ni'ima, ya fi hatsari a wurin Allah akan laifin da kai baka cikin ni'ima. Idan mai kuɗi dalilin kuɗi ya sabi Allah saboda ni'imar kuɗi, wallahi laifinsa ya fi na talakan da ya yi, saboda shi ya nemi ni'ima Allah ya bashi. Idan lafiyayye ya yi laifi, ya fi hatsari akan marar lafiya. Idan mai mulki ya zama shi yake sabon Allah, talaka ne ke cewa ya gyara, to an shiga uku. Me dalili? Saboda rayuwa ta fi hatsari a wayi gari ya zama an saba wa Allah bayan ni'ima, ya fi hatsari, ya fi gayyato fushin Allah akan laifin da aka gabanin ni'ima. Shi yasa ya ce wa asaitum min ba'di ma arakum, kun samu nasara akan su, kun samu ganima, sai kuka saba akan wannan, sai al'amari ya lalace. To ko a yanzu idan Allah ya maka ni'ima na mulki ko na kuɗi, sai ka buɗe chapter ta sabon Allah, to Allah zai kwashe albarkar mulkin, zai kwashe albarkan kuɗin, zai kwashe duk albarkar da ke tare da kai, ba su da kowace albarka. Shi yasa duk inda Allah yake kara mana albarkar lafiya, albarkar ilimi, albarkan kuɗi, albarkar rufin asiri, albarkar mulki, ya zama kusancinka da Allah karuwa yake ba raguwa ba. Don akwai bala'i ni'ima ta karu kuma sabon Allah ya karu. Waɗanda Allah ya musu ni'ima su ya dace su fi kowa kusa da Allah. Sai ya ce minkum may yuridu duniya wa minkum may yuridu al-akhirah. Daga cikin ku akwai wanda ke son duniya, su ne wanda suka ce a nemi ganima, waɗanda suka fake suka shiga cikin sahabbai su ne mafiya yawa munafukai. Wa minkum may yuridu al-akhirah, kuma daga cikin ku akwai wanda suke neman lahira, su ne mafiya yawa. Abinda wanda yake karantar da mu shine, idan an ce meye priority, aulawiyya, kullum ya zama lahira ne ba duniya ba. Wanda ya nemi lahira, Allah ta'ala yana bashi gyara ala koran duniya. Amma babu dama ka nemi duniya kuma a baka ala koran lahira. Amma in ka nemi lahira, ana iya baka duniya. Shi yasa Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, Allah ya kara musu yadda, sun nemi lahira sai Allah ya ba su ala koran duniya. Mafiya yawan su multibillionaires ne. Saboda me? Saboda lahira suka nema. Amma in ka makance ka ce duniyar kake nema kuma, ko a baka duniyar a hana ka lahira, ko kai 2-0, babu duniyar, Babu lahirar. A duniyar kana nan kullum sai ka nemi me zaka ci, kuma cikin sabon Allah, lahira kuma wuta na jiran mutum. A ramma, kana da ayat da zaka ba mu ko da za ta fitar da wannan fili?
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Wannan zai zama cikin Suratul Isra ko aya ta 18 da aya ta 19 suna fassara mana wannan, shine cewa minkum may yuridu wa minkum may yuridu al-akhirah. Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce in ba dan Allah ne ya saukar da ayan nan ba, a yadda ya ga aka haɗu a filin daga, ya ce wallahi da ba zai yarda da maganar ba. Amma tun da Allah ne ya faɗa, ya ce to na amince, saboda yadda ya ga aka fito filin. Sai ya ce kuma thumma sarafakum anhum, sai Allah ta'ala kuma ya sa kuka gudu daga gare su, liyabtaliyakum, don ya jarrabe ku, saboda wa nabluukum bisharri wal khairi fitina, kamar yadda yake Anbiya aya ta 35, kuma khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al azizul ghafur, Suratul Mulk aya ta 2, don ya jarrabe ku. Allah yana jarraba mu a rayuwa. Idan Allah ya maka ni'ima na kuɗi ko lafiya ko mulki, to ka tabbatar daga ranar da ni'ima ta samu, biyayya ga Allah karuwa ta yi ba raguwa ba. Sai ya ce wala qad afa ankum, sahabbai yan gata, Allah ya muku afuwa. Tun ba su yi addu'a suka ce Allah ya yafe ba, Allah ya ce ya musu afuwa. Shi yasa aqida fahimta ta inganci shine ba ma tuhumar sahabi. Duk wanda ya zamananci manzon Allah, yayi imani da shi, ya mutu a musulunci, dan aljanna ne. Dan Allah ya ce wala qad afa ankum, kuma ya ce wallahu dhu fadlin alal mu'minina, Allah mai falala ne akan bayinsa muminai. Can gaba ma ya ƙara maimaita musu falalar da ya musu, ya ƙara bayani cewa Allah ta'ala ya yafe musu. Idan mun zo ƙarin kan yafiyar da ya musu, za mu ƙara bayani. Saboda ƙarancin lokaci sai mu tsaya a nan. Za mu tashi tus'iduna wala talwuna ala ahadi war rasul yad'ukum fi ukhrakum. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والله تعالى أعلم.